Walakin kana amlakakum li irbihi, amma fa ku sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato yafi ku iya kamewa ko kame zuciyarsa. Hada hadithun muttafaqun ala sihhatihi. قال حدثنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا هناد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة والأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل ويباشر وهو صائم. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sumbanta kuma har yana hada jiki wa huwa sa'im, alhali yana azumi. Wa kana amlakakum li irbihi, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kun san yafi ku ƙarfin zuciya wurin kawar da kai da kamewa. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن سليمان بن حرب عن شعبة عن الحكم عن إبراهيم عن الأسود، وأخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى وغيره دكان عن أبي معاوية. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا ظاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت أنها كانت تقول. Daga Nana Aisha mai ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kasance tana cewa in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la yuqabbilu ba'd nisa'ihi. Yadda al'amarin yake, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sumbantar wasu daga cikin matansa, wa huwa sa'im, alhali yana azumi. Thumma menene a gaba? Yadhaku ko? Duk littafan ku haka ne? Akwai wanda yake da wani? Jamil jiddan. Mafi yawa yadhaku ne, wannan kuma kuskure ne, kuskure ne, saboda sun mai yadhaku ba zai ma fassaru ba, in ka fassara kuma ba ma'ana. Shine akwai nuskan da take ta asali, ita ce kaɗai da tadhaku, wannan shine zai bada ma'ana. To shine kaga wannan hadisin yanzu summa yadhaku ɗin nan zai baka ciwon kai ne kafin kai bayanin me ake nufi. To shine sai ka ce wannan hadisin da waye da waye suka fitar da shi ne? Imam Muslim ne. Sai ka koma sai Muslim, hadisi na 1106, a wata nusukan hadisi na 1109. Da in ka duba sai ka gani yadda Imam Muslim ya rawaito shi, thumma tadhaku ne, thumma tadhaku. Kaga shikenan ciwon kan sai ya tafi. Sai tana ba da labari cewa la yuqabbilu ba'd nisa'ihi wa huwa sa'im thumma tadhak, sai kuma tayi dariya. Amma in kace thumma yadhak, wannan damir din na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, to me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dariya? To wannan kuma shine asali, shine kuma daidai, saboda shi ma Imam al-Baghawi ya ce Muslim ya fitar da hadisi. To waga yin sai ce Imam, watakila Imam al-Baghawi wajen naqal ko wajen ji shine ya rubuta wato thumma yadhak. A za a iya cewa ko masu rubutu ne suka rubuta summa tadhaku din ko thumma yadhaku, suka yi kuskure. To amma da ce a yawancin nusakh din, har waɗanda aka yi wata haƙiƙi, domin wannan nuskan da nake karanta an mata tahqiqi, an buga ta ne 2017. To ga da ya kamata su za su ga abin da yake rubuce kenan a jikin asalin sharh sunna, saboda haka aka za su bashi. Ko da za su yi magana, sai dai su koma can ƙasa su yi bayani, su ce ga yanda aka rubuta haka, amma abin da yake nan daidai shine thumma tadhaku, sai kuma ta yi dariya. To sai gani malamai ba sun zo sun yi sharhin, to ita me yasa ta yi dariya? Al-Ihsabi a cikin abin nan sharhin Muslim ɗin, abin nan Ikmalul Muslim Muallim bi Fawaidi Muslim, Sahih Muslim, sai yake cewa za a iya fassara abubuwa da dama zai iya sa ta dariya. Yace ta yi dariya ne watakil saboda Mamakin waɗanda suka saba wannan fatawa, wanda suke gani ai akwai wanda suke gani in mutum yayi sumba din ya karya azumin sa. Sai ce to ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sumbantar wasu daga cikin iyalansa ba kuma yana azumi. Sai ce dariya ta sha kaji wasu kuma sun zo sun ce azumi ya kare. Ba abin mamaki ba ne, wannan mamakin zai iya sa ta yi dariya. Yace abu na biyu, za ta iya yin dariya saboda wato wai mamakin ita take faɗar wannan magana. Ce wai kaji ni nake faɗan magana kuma maza nake gawa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa yana sumbantar wasu daga cikin matansa alhali yana azumi. To wanzu wannan magana ce ta fito daga bakina, amma ilimi ne ba zai yiwu a ɓoye shi ba. Ita kuma rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukkaninta shari'a ce. Saboda haka ko wajensa shari'a, cikin gidansa shari'a, zamansa da iyalansa shari'a. Kai yanzu matarka ba za ta fito ta ce ai wane yana yin kaza, yana yin kaza, ai wane kaza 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 kaza, ai yanda kuka yana sa hula nan ni nake sa masa, ni nake masa karin hula. Duk wannan wani abu ne tsakaninki da abin nan ɗinki, kuma ba shari'ar da za a ɗauka daga cikin wannan bayanin naki. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da za a ce wata cikin iyalinsa ta ce ni nake masa kaza kaza, sai ce to mata ku dage, kun ji yadda matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke ko? Ya ce ku kwaikwayi matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi sauran mutane babu sai shi sa ba dalilin da za a faɗa haramun ne ma mace ta zo tana faɗan yadda rayuwarsu ta kaɗaici take kasancewa da mijinta, ko namiji ya zo yana faɗan yadda rayuwarsu ta kaɗaici take kasancewa da matarsa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tunda akwai hukunce hukunce da za su amfani da wannan, to sai a faɗa. Aka ce wato abin nan, dalili na uku da zai iya sa ta tai dariya shine ya zama tana so ta nuna cewa ita ce abin yake faruwa da ita, domin ai cewa ta yi la yuqabbilu ba'da nisa'ihi, wasu daga cikin matansa, sai ta ɗan yi dariya. Wannan yana nuna cewa ita ce, amma ta kautar da maganan ta ce dai wasu daga cikin matansa. To kaga wannan zai iya yiwuwa. Wasu malamai suka ce a'a, ai sururuha ne, farin cikin da ta yi ta tuna lokacin da take tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan da ya fi ko? Ta ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake da rai yana zuwa isambanci wasu daga cikin matansa, kuma alhali yana azumi. Sai ta tana da lokacin ko? Eh, sai ta yi dariya. Dama wani malami ya ce da mata da maza in ka gansu can nesa suna hira ana ta dariya, magana me ake? Shi maza ya kawo biyu uku huɗu ce Aisha, amma in dai mata ne magana aure ne. Wace magana ce take sa su ta dariya in ka gansu can gefe suna ta sheka dariya? Magana me? Magana ko wance za a yi aure, ko ta samu miji, ko mijin nata yanzu ba ta kansa kaza ta mai gishiri ya sauka daga kan kaza, ko duk irin wannan magana. In dai ka gansu suna sheka dariya, ba magana ake cewa ai kin gani ma na koma makaranta yanzu na yi ko wallahi makociyar nan tawa, ko makociyar kirki ce tana taimaka min wallahi, tana kaza tana kaza, baiwar Allah. Akwai wata dariya a cikin wannan? Ko kuma wallahi makociyar ta ina shan wahala da ita, mutuniyar banza ce wallahi, ba ta kaza kaza. Akwai dariya a cikin wannan? Za dariya. Amma in ta ce albishirinki da labari ko? To shine a ce haka ɗabi'an mata su, inda za su yi maganan namijinsu ko mijinsu ko magana aure, sai su yi farin ciki su yi dariya. To Nana Aisha ma ta zo ta yi maganan zamantakewarta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ta yi dariya, ta yi dariya. Shi sa ta ce ta ba da labarin cewa la yuqabbilu ba'd nisa'ihi wa huwa sa'imun thumma tadhaku, thumma tadhaku. To in nuskan kamar yadhaku ne sai ka gyara kamar da shi tadhaku, kar ka zo wata ran karanta ka yaki karantuwa ko ya karantu din yaki fassaruwa.
هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن مسلمة عن مالك، وأخرجه مسلم عن علي بن حجر عن سفيان عن هشام بن عروة. قولها وكان أملككم لإربه يروى على وجهين، أنا رويته دا fuska guda biyu. Al-irbu maksuratul alif, ana rawaito a ce al-irbu, wal arabu maftuhatul alif war ra, al arabu. Wa kilahuma ma'anahu, dukkan su ma'anansu shine watarun nafsi wa hajatuha, bukatan namiji da take cikin zuciyarsa. Yuqalu li fulanin indi irbun wa arabun, ana cewa wani yana da buƙata a wurina, a ce irbun ko a ce arbun, wa irbatun wa ma'rubatun, ay bughyatun wa haja, buri da buƙata. Wa ma'anahu annahu kana ghaliban li hawa, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana wato ya iya kame bukatansa ko ya iya kame zuciyarsa. Wal irbu aidan al'udhu, ana cewa irbu kuma ana nufin ma gaban da ake amfani da shi wurin abin da ya shafi mu'amalan auratayya. واختلف أهل العلم في جواز القبلة للصائم أزمي، فرخص فيها عمر بن الخطاب وأبو هريرة وسعد بن أبي وقاص وعائشة، وإليه ذهب عطاء والشعبي والحسن. وقال الشافعي لا بأس إذا لم تحرك القبلة شهوته، babu damuwa in ya zama ya sani cewa yafi ya zauna lafiya. Wa qala Ibn Abbas yukrahu dhalika lishabi, ce idan matashi ne sabon aure, yanda aka ta auren nan wannan lokacin sai a shiga Ramadan kuma ko, to shine in aka ce idan matashi ne wanda yake da ƙarfin sha'awa, to yukrahu dhalika lahu, an karhanta masa. Wa yurakhasu fihi lishaykhi, amma wanda ya magabaci, wanda shekarun suka gabata, to wannan an yi masa ruksa, yana iya yi. Wa ilayhi dhaba Malikun wa kariha qaumun alqubla lis-sa'imi 'ala al-itlaq. Wasu malaman suka ce kawai makaruhi ne mai azumi ya shiga harkan sumba. Naha ana Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar ya hana. Abdullah Ibn Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi ya kaya mana hadisin da Qudsi da Allah ta yake cewa yada shahawat ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu, yana barin abincinsa da abin shansa da sha'awansa ba, abin da yake sha'awa ba. Saboda haka ce kenan mutum yana daga cikin ma ibadar ai gashi yana ganin sumban, yana son ya sumban, amma ya bari saboda azumi. Wa ruya an Ibn Mas'ud annahu qala man fa'ala dhalika qada yawman makanahu. Ya rawaito cewa wanda ya hakan ya biya wata ranan. Wa mithluhu an Ibn Musayyib. Wa qala ba'dhum tanqusu al-ajra wa la tuftiru, yana rage lada amma dai bai karya azumi ba. Wal mubashara ashadd min al-qibla, hada jiki ma yafi qibla nauyi. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi ya ce wa idha anzala bi qiblatin, idan yayi sumba din kuma sai zama yayi inzali, mani ya fita jikinsa, bi qibla aw mubashara, ko kuma ya hada jiki din sai mani ya fita jikinsa ya inzali, fasada sawmuhu, azumin sa ya ɓaci bil ittifaq, da ittifaqin malamai. Wa ruwaya an Musadda aw Misda Abi Yahya an Aisha anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yuqabbiluha wa huwa sa'im wa yamussu lisanaha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sumbantar ta wa huwa sa'im, alhali yana azumi, wa yamussu lisanaha, har harshen sa yana taba harshenta. To wannan ƙari din ya musu lisanaha da'if ne, da'if ne. Mana inda ya inganta wannan, za malamai za su bayanin yadda abin yake, domin bai inganta ba ma ban bukatan. Duk da hakan ma wasu daga cikin malamai sun yi bayani cewa ga abin da ake nufi, domin har wasu sun ɗauka cewa misali za a ce yawun matar mutum ba zai karya masa azumi ba. Ce me hujjan ku? Sai suka kawo wannan hadisi, zai ce to ai waya musu lisanaha ghair mahfuza. A cikin riwayan akwai Muhammad bin Dinar, akwai Sa'ad bin Aus, duk da'ifai. Saboda riwayan bata inganta ba. Saboda ba za ma a dogon dogon magana Akan abin da ba iya cewa yuqabbilu Aisha wa huwa sa'im, wannan ya inganta. Babu sa'imi yusbihu junuban, babin da yake magana akan cewa mai azumi yana iya yiwa ya wayi gari alfijir ya tarar da shi alhali yana da janaba. Tana iya janaban mafarki ne, yayi mafarki ya sami janaba. Tana iya yiwa janaba na mu'amalan auratayya ne, yana iya ya yi mu'amalan auratayya janaba ta kama shi, ba dole ba ne gaggawa ya ce sai ya je yayi wanka kafin alfijir ya keto. Ko da ya zauna yayi ci abincinsa, yayi saurayi komai, alfijir ya keto ya tarar da shi yana da janaba, ya je yayi wanka saboda su je sallah, shikenan azumin sa yana. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا ظاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن عبد ربه بن سعيد بن قيس عن أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام عن عائشة وأم سلمة رضي الله عنهما زوجي النبي صلى الله عليه وسلم أنهما قالتا، بسبين سكتي، إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يصبح جنبا من جماع غير احتلام. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance alfijir yana riskarsa alhali yana da janaba, min jima'i, kuma janaban ta samu ne sakamakon mu'amala da iyalinsa, ba wai na mafarki ba wanda a ce wannan ai mutum baya da iko a kai. Kuma fi Ramadan, a cikin watan azumin Ramadan. Thumma yasumu dhalika al-yawm, sannan kuma sai azumi a wannan rana. Anai zama azumin sa yana nan kuma tare da cewa alfijir ya riske shi tare da wannan yanayi dai. Wa bi hadha al-isnad an Malik an Sumay مولى أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي بكر بن عبد الرحمن عن عائشة وأم سلمة أنهما قالتا إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يصبح جنبا من جماع غير احتلام ثم يصوم. Sannan sai azumin sa. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن مسلمة عن مالك عن سمي، وأخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى عن مالك عن عبد ربه بن سعيد كلاهما عن أبي بكر بن عبد الرحمن. وهذا قول عامة أهل العلم، شيني maganar yawancin malamai. Qalu man asbaha junuban ightasala wa atamma sawmahu, wanda ya waye gari yana da janaba, alfijir yake to yayi wanka kawai ci gaba azumin sa yana. Wa hukiya an ba'd at-tabi'ina annahu yaqdi dhalika al-yawm, an samu daga cikin tabi'ai wasu ka ce a sai ya raba wannan rana. Wa Ibrahim an-Nakhai qala yujzi'uhu at-tatawwu' wa yaqdi al-fariida, ya ce in azumin tatawwu'i ne to ya rama, ya isa zai iya yi, amma in azumin farilla ne sai ya rama. Wa kana Abu Huraira yarwi man adrakahu al-fajr junuban fala yasum, wanda duk alfijir yake to yana da jaraba to bai da azumi, ba zai azumi ba. Fa ba'atha Marwan ilayhi, sai Marwan bin al-Hakam ya tura masa, fa qala akhbirini akhbarani al-Fadl bin Abbas, ya ce ni ma Fadl bin Abbas ya gaya mu an annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce kuma daga annabi sallallahu alaihi wasallama. Wal awwalu asah, magana ta farko ita ce mafi inganci. Wa qad qila fi hadith Abi Huraira innahu mansukhun, sai aka ce hadisin Abu Huraira wannan hadisi ne wanda yake mansukh. Wa kana dhalika fi ibtida'i al-islam hina kana al-jima' muharraman, ya ce da haka ne abin, amma farkon musulunci, farkon wajabta azumi, to da azumin mai wahala ne, azumi yana da wahala da yanzu sauƙi ne muka samu yadda muke yin azumi ɗin nan. Karka da dara ka koka da yanayin azumi, kai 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 alhamdulillah ma da Allah ya sa aka sassauta al'amarin azumi. To da kana yin gengedi ka shiga azumi na gaba, kaga ba ƙaramin abin nan ba ne. Ƙarfe 8 ko an yi sallar magariba, ka dan jingina da dirkan masallaci, sai gengedi ya ɗebe ka, to ka shiga azumi na gaba. Eh, in ka koma gida duk abin nan da aka yi na shan ruwa dai ka kalli waɗansu na ci, amma kai ka riga ka shiga azumi na gaba. To ga wannan ba ƙaramin tashi hankali ba ne. Kuma abin nan, ko da ka je ko iyalinka ce ta shiga ta yi bacci, shikenan. Eh, babu wani abu da zai faru ciki, ko da kai baka yi bacci ba, amma ita ta yi bacci, to ita ta shiga cikin azumi na gaba.
Kai kuma kana nan baka shiga azumi ne, wai kai ma ka kwanta kai bacci din, ka fara azumin ka na gaba. To shine wata rana Umar bin Khattab radiyallahu an ya dawo gida, shi ma iyalinsa su tace ta yi bacci. To sai ce da ta koyi irin wasu abubuwa ne na mata haka na. To dai sai kusance ta, wani ma aka samu shi ma yayi haka, da abin da wahala. To sai Allah madaukakin sarki ya saukar da aya yana bayanin cewa ga abin da kuke a gida. Alim Allahu annakum kuntum taqtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana. Wai shine wai waɗannan yan bayar ga dangi ɗin nan, yan bayar littafi, sai su dago ce to ai in mun ce sai ku ce muna zagin Umar wannan, to ai Qur'ani ma ya zagi Umar. Ba dai Qur'anin da muke karanta, a Qur'anin da kuke karanta ba ina ne? Ce gashi na Allah ya ce alim Allahu annakum kuntum taqtanuna anfusakum. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ayar, Umar bin Khattab ya ce ni ne, saboda imani ya ce ni ne. Yace to ai Allah madaukakin sarki ya ce fataba alaikum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Allah ya saka wa Umar. Da Umar ba a sami wannan sababin ba, kaga da ka ana kan tsohon hukunci. Da yanzu an fara fargaba, yau nawa ga watan, yau 2 ga watan, an fara fargaba wallahi. Amma sai aka sami wannan saukin da wannan rahaman sanadiyan wa radiyallahu anhu. Falamma abaha, to shine falamma abaha Allahu aljima'a ila tulu'il fajr jaza as-sawm. Ce to shi ma da aka zo aka halatta cewa za a yi mu'amala har zuwa hudowa alfijir, shikenan yanzu ya zama halal ayi azumi. Wa in waqa al-ghuslu bin nahar, ko da rana ne mutun yayi wankan. Fa kana Abu Huraira yufti bima sami'ahu min al-Fadl bin Abbas ala al-amr al-awwal. Isa Abu Huraira yana ba da fatawa ne akan masaniyarsa ta farko. Walam ya'lam bin naski, bai san cewa an goge wannan hukuncin ba. Falamma sami'a haditha Aisha wa Ummi Salama sara ilai. Yana jin abin da yake yafi nasa ko yafi zama daidai, sai aje nasa, sai ya ɗauki wannan ko. Wannan shine hali na sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kuma abin da aka sani a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko. In ka zo da wani abu, kai tunani ko kai tunanin wani abu, ko ka san kana kan wani abu, duk ran da aka zo aka ce maka wannan abin ba haka ne daidai ba, ba shine abin da yafi ba, sai ke me sunna kenan, sai ka bar shi ka koma kan me, kan daidai. In ka zo da wani abu kace za ka yi Quranic festival ko Quranic convention ko Quranic conference, sai aka ce maka a'a, yanzu kuɗin nan da za ka kashe a Quranic convention ko ma menene ka kira shi, ka tattara wannan kuɗin, ko daga ina za ka samo shi, a masallatanku za ku tara shi, a'a gwamnati ce za ta taimaka muku da shi, ko wasu ƙungiyoyi ne na ƙasashen waje da na gida za su ba ku kuɗin, to ku tattara kuɗin nan, ku zo ku sami wato kamfanin man fetur, ku ce ga azumin watan Ramadan yana zuwa, gwamnati ta janye subsidy, muna so mu biya subsidy na watan Ramadan. Duk musulmi, ba in ko ba za mu iya biyan na gwamnati ba, muna so dai musulmi da ma wanda ba musulmi bai ci darajar watan Ramadan. A sayar da fetur lita ₦500, mutane su hau su je su ji tafsiri, su hau mashinan su je tafsiri, su je tarawih, su je tahajjudi, masu injin malkaɗe su zuba mai a cikin injin malkaɗe su yi sauƙi, a malkaɗe gwake, a malkaɗe gero, a sami sauƙi mutane a cikin gida. Idan aka yi wannan, za ka haɗa shi da Quranic festival?
In ma za ka yi shi don yadda ake zargi ne na siyasa, akwai siyasar da tafi wannan? Mutane suka sami sauƙi na wata guda na man fetur nan, shine saboda shi hantsi ne leka gidan kowa, ko kanwa ce uwar gami, ko ina yana da abin inda an sami sauƙinsa, kowa sai ya ji sauƙin. Mutum yana can ƙauye, yana ƙauye, yana noman karas, zai siyo mai ya zuba a cikin injinsa ne, ya tayar ya yi ban ruwa. Ya aka ce masa yanzu galan ₦1,000 za ka bayar, 2,000 za ka bayar, ka sai galan ka zuba. Shi bayan yana da imani ya fito da karas nan da lemon tsami da salak da koren tattasai, ba sai me sai yi sauƙi, sai al'umma su sami sauƙi. Irin wannan tunanin ya kamata ku yi, ba wani zancen ko festival ko convention ko menene. Kuma an fito an ce wannan abin ba daidai ba ne. Ko kun zo kun zargi gwamnati da ta kawo tax reform, ta nace, ta nace. Mutane sun ce ba haka ya kamata ba, ma so, ta nace. Ko kuma kun zo da abu, mutane sun ce ba bai kamata ba, kuma kuna nacewa, kuna rantsa-rantsa cewa sai daidai ne ko abin nan. Ba wani ɗan siyasa, ba wani ɗan siyasa da za ku yi campaign. Wallahi wannan shirin ya zama na ɗan siyasa ne ko ya zama ɗan siyasa za a yi shi, ya fi sauƙi akan abin da ake zargi, wasu masana suke zargin abin da zai sa a yi shi. Domin ana zargin cewa magana ce ta interfaith. To ba magana abin ba magana ne na 'yan siyasa ko 'yan abin nan ba. Kisa za su iya rantsi, za a iya rantsi a ce wallahi tallahi ba wani ɗan siyasa, wallazi fatara samawati, ba wani ɗan siyasa yayi. Dama wannan ne zai zama sauƙi. Ai ba yanzu aka fara yin siyasa da addini ba. Amma ya zama wani abu ne daban. Ta yi ko kun sani ko ba ku sani ba, a yi kudindinan abu a zo a ce ku gashi, ku zo ku yi wannan, ku yi wannan. Ku ba ku jin kunya tuntuni ba ku kira cewa mutane su zo su haɗa kansu ba? Ba ku da wani abu da za ku iya haɗa mutane kansu sai da festival ko da wani abu ko kaza? Da tunaninku da aikin da kuke da wa'azi da kuke da akan me kuke yi? To ya kamata musulmi sunna, abin da aka sani da sunna shine in aka ka zo da wani abu ya zama an gaya maka wannan abin ba mai kyau ba ne, ka tabbatar ko ga abin da yake kyau, ka bar abin da yake wanda yake ba mai kyau, ka koma abin da yake mai kyau. Haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi kowa tsarki ba da imani da san tabbaka daidai da san yin daidai da yin daidai din bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka gani Abu Hurairah aka ce masa wannan abin da kake fada ko kake kai ba daidai ba ne, wai ce na bari. Ga yawan hadisan da ya rawaito. An ce maka zo haka haddace hadisan da Abu Hurairah, an haɗa ka da aiki. Amma kuma an ce gashi wannan bai san wannan ba, an ce masa gashi kaza, ya sara ilaihi, sai ya koma kan wannan abu. Ruya an ibn al-Musayyib anna Abu Hurairah raja'a an futiyahu fi man asbaha junuban annahu la yasum. Ya sauka daga kan wannan fatawan akan cewa wanda ya wayi gari yana da janaba to ba zai yi azumi ba. Wa ta'awwala ba'dhum hadith Abi Hurairah ala an yudrika al-fajr wa huwa mujami' fala sawma lahu. Yace wasu kace akwai yana nufin cewa wanda ya wayi gari wato har al-fajr ya riske shi yana yin jima'i. Yace wanda ma ba la ma'ana, ba wannan magana ake ba, tunda aka ce Abu Hurairah ya sauka daga kan wannan fatawan, magana ta kare. Babu kaffaratul jima' fi nahari Ramadan. Babin da yake magana akan kafarar da wanda yayi jima'i da tsakar rana na Ramadan zai. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى الترمذي قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي وأبو عمار، المعنى واحد واللفظ لفظ أبي عمار. قال أخبرنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أتاه رجل فقال: يا رسول الله. Wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, halaktu, ina halaka. Qala: wa ma ahlakaka, me halakar da kai, me janyo ka halaka? Qala: waqa'tu ala imra'ati fi Ramadan, ce na kusanci iyalina, na afka wa iyalina a Ramadan. Qala: hal tastati wa an ta'tiqa raqaba, kana iya ka yanta kuyanga? Qala: la. Qala: fa hal tastati an tasuma shahrayn mutatabi'ain, to zaka yi azumin wata biyu a jere? Qala: la, ce ba zan iya ba. Qala: fa hal tastati an tut'ima 60 miskinan, zaka iya ciyar da miskini 60? Qala: la, ce ba zan iya ba.
Qala ijlis. Annabi sallallahu alaihi wasallam, to zauna. Fajalasa, sai kama wuri ya zauna. Fa utiya annabi sallallahu alaihi wasallam bi araqin fihi tamrun. Sai aka zo da annabi sallallahu alaihi wasallam wata mangala da cike da dabino. Wal araq wal miktalu ad-dakhm, katan buhu, katan mangala. Qala fatasaddaq bihi, fatasaddaq bihi, ya ce ɗauki ka je ka bayar sadaka. Qala ma baina labbataiha ahadun afqara minna. Sai ya Rasulullah, waye zan ba wa sadaka ko duk tsakanin bangon Madina ba abin nan, ba wanda ya kai mu, ba gidan da ya kai mu buƙata. Qala fa dhahika an-nabi sallallahu alaihi wasallam hatta badat anyabuhu sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dariya har sai da wato fiƙoƙinsa suka bayyana. Dan dariyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam murmushi ne, kana dhahikuhu tabassum. Annabi sallallahu alaihi wasallam dariyar murmushi yake. To in yayi dariyan da har aka ga fiƙarsa, to yayi dariya mai yawa kenan. Ya shi ne sai a ce ai wannan dariyar har sai da muka ga fiƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala khudhu fa'tihu ahlak, sai ce je ka ɗauka cin, je ka ciyar da iyalan naka. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi, akhrajahu Muhammad an Ali bin Abdullah, wa akhrajahu Muslim an Yahya bin Yahya wa Abi Bakr bin Abi Shayba wa ghayrihi, kulluhum an Sufyan bin Uyayna. وروى هشام بن سعد عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة هذا الحديث وقال: فأوتي بعرق قدر 15 صاعا. Sai aka zo da wannan sanho ɗin ya kai kwano 15 a ciki. Wa qala lahu: kulhu anta wa ahlu baitik, ci je ka ci kai da mutanen gidanka, wa sum yawman, ka je kuma ka rama azumi rana ɗaya, wastaghfirillah, ka je kai ta istighfari ko. Wal araqu fassarahu bil miktal wa asluhu as-safifa tunsaju, shine kaba da ake sakawa ai sanho ko ai mangala ko ai min al khusi qabla an yutakhadha minha az-zubul, wa summiya az-zabil wal miktal araqan bidhalika li'annahu yasiru ilayhi, wa kadhalika kullu shay'in madhkurun wa huwa araq. Duk abin da aka saka shi haka kaman kwando ko abin nan mangala din ko sanho, duk gaba ɗaya ana ce masa araq. Bi fathi ra, a ce araq. Qala, wai shi kada aka ba, to za mu je insha Allah. Qala rahimahullah: ajma'at al-umma ala anna man jama'a muta'ammidan fi nahari Ramadan, wanda ya kusanci iyalinsa da rana da gangan. Shi sa malaman fiqh sun tattauna wata matsala nan, ya ce muta'ammidan da gangan, ce idan wani yana jima'ul mubarsimu, in wani yana bacci ya saba dama tsawon shekara, wani lokacin ya gaji yana bacci suna tare da iyalinsa, sai wasu abubuwa su faru tsakaninsa da iyalinsa, ya ci gaba da baccinsa. Shi ne kaga malaman fiqh su ce in suka zo za su ba da hukuncin su in amkana, in hakan zai yiwu. Akwai matsalolin da sun kawo su sai su ce ala tasawwur imkanihi, in hakan zai yiwu, kamar al-ikrahu ala zina. Al-ikrahu ala zina mumkin a tirsasa wa mutum yayi zina, yana iya yiwa? To shine kaga wasu ce ba zai yiwu ba. Eh, to ya za a tirsasa wa mutum yayi zina? A sa masa bindiga? To wanda aka sa masa bindiga haka ne. Shine sai su ce in akwai yiwuwar haka ɗin, suna iya sai su ba da hukuncin, su ce amma hukuncin nan in akwai yiwuwar haka, sai su ce in akwai yiwuwar cewa mutum ya kusanci iyalinsa bai sani ba, maybe saboda sabo, to in haka ya faru fa yana bacci haka ya faru. To wasu abubuwan aka faɗa sai ya gani wato kamar ba zai yi ba, kuma wataran sai ya yiwu. Wani ya faɗa cewa ya ce shi wallahi matarsa da safe in ta tashi ko da asuba in ta tashi sai ta tambaye shi, zan yi wanka ne ko ba zan wanka ba? Shi zai ce mata za ki yi wanka, saboda in dai ta yaba bakinta ta fara bacci, ita ba sai dai abin da zai ya gama da safe ta gaya mata cewa za ki je ki wanka ba, sai ta tafi ta je ta yi wanka.
Eh, zai ta je ta wankan janaba. In ta tashi kafin ta yi sallah ta ce masa zan yi wanka ne, ce ba wani wanka da zaka yi, shi ke sai ta alwala ta yi sallah. A waye ce maka in aka samu a cikin mata me zai hana samu a cikin namiji kuma? A? Eh, cuta ce? Cutar bacci ne da ita? To waye sani ko cutar baccin ne da ita. To shi sa malamai su anna man jama'a muta'ammidan, da gangan, ina ko wasu halat da za a cire. Fi nahar ramadana yafsudu sawmuhu, azumin sa ya baci, wa alaihi alqada, kuma zai rama azumi, wa yu'azzar ala su'i sani'ihi, za kuma a yi masa ta'aziri akan mummunan abin da yayi, mana za a yi masa hukunci na abin da yayi. Wal hadithu yadullu ala anna man ittakaba ma yujibu ta'ziran lillah ta'ala yajuzu lil imam tarku. Abinda za a yi wa mutum ta'ziri, shugaba yana da damar ya yafe masa, in dai ba haddi ba ne. Haddi ne shugaba zai yafewa, amma in ta'zir ne shugaba yana iya yafewa. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama lam ya'mur bi ta'zir al-a'rabi. Wannan da ya zo ya faɗa ne, ai ba a cikin hadisin an faɗi yanda aka yi masa hukunci. Wa dhaba ammatu ahli al-ilmi ila anna alayhi al-kaffara idha afsada sawmuhu bil jima' ala ma warada fil hadisi, sai saboda abin da ya zo a cikin hadisin dole sai yayi kaffara. Wa hukiya an Sa'id bin Jubair wa Ibrahim an-Nakhai wa Qatada annahum qalu la kaffarata alai, wa yushbi an yakuna al-hadith lam yablughum. Ana ga wata dai ba su sami wannan hadisin ba da shi sa suka faɗi wannan magana. Wa kaffaratul jima' murattaba mithlu az-zihar, ita ma za a yi ta ne a jere kamar yadda ake yin ta zihari. Fa alayhi itqu raqabatin mu'mina, fa in lam yajid fa alayhi an yasuma shahrayn mutatabi'ain, fa in lam yastati fa alayhi an yut'ima 60 miskinan. Hadha qawlu aksar al-ulama. Ya biyo wannan yan takuyanga, in ba zai iya ba ya azumin wata 2 a jere, in ba zai iya ba ya ciyar da miskinai guda 60. Wa fihi dilalatun min haythu adh-dhahir anna ta'am al-kaffara muddun li kulli miskin. Muddu ɗaya za a bayar, muddun. Wa qala Malik kafaratul jima' mukhayyara. Ana ya ce ba sai an yi tatabbu ba, ba sai an bi ba. Kafaratul jima' mukhayyara, mutum yana da zabi. Fa yukhayyaru al-mujami'u bayna al-'itqi was-sawmi wal-it'am. Ana bashi dama wato koyi itq, koyi abin nan it'am, koyi azumi. To ya ga tunda Imam Malik yana maganan takhyir, shi yana cikin me wanda suka wajabta kafara. Wa fihi dilalatun min haythu adh-dhahir anna ta'am al-kaffarati muddun li kulli miskin, cewa za a ba kowane mutum ɗaya mudu, ba kowane miskini ɗaya. La yajuzu aqalla minhu, la yajuzu aqallu minhu, ba za a ba da ƙasa da haka ba. Wala yajibu akthar, ba wajibi ba ne kuma a bayar da fiye da haka. Ya aka samo cewa wannan mud za a bayar? Li'anna 15 sa'an, domin sa'i 15, kowane sa'i ɗaya mudu nawa ne a ciki? Hudu. Mudannabi huɗu sa'i ɗaya ko? Saboda haka in ka sami sa'i 15, mudu nawa ka samu? Mudu 60. Mudu 60. Dama kuma it'amu 60 miskinan. Idza qusimat bayna 60 miskinan yakhussu kullu wahidin minhum muddun. Kenan kowa zai samu mudu ɗaya. Wa ila hadha dhahaba al-Awza'i wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad, wa kadhalika fi jami'il kaffarat illa fidyat al-adha yajibu fiha li kulli miskinin muddani lil hadith fi. Sai dai fidya da mutum zai in ya aske kansa saboda wani rashin lafiya in yana cikin aikin hajji. Wa qala Sufyan ath-Thawri wa ashabu ar-ra'i yajibu an yut'im kull miskinin nisfa sa'in min jami'il kaffarat. Wa qala ba'dhum min al-qamhi nisfu sa'in wa min ghayrihi min al-hububi sa'. Yace in alkama ce saboda tsadanta a lokacin nan da darajanta a ba da rabin sa'i, amma in sauran abin da ne dawa gero a ba da sa'i guda. Wa qad ruwiya fi khabar Salama bin Sakhar fi kafarati zihar, wa ruwiya an Sulaiman bin Yasar anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala li Salama at'im anka 60 miskinan wusqan min tamri. Ka ba ko miskinai abin nan 60, kowanne ka bashi wuski Na dabino. Wal wusqu, ko kuma ka ba su, ka raba musu wannan wuski. Wal wusqu yakunu 60 sa'an, ai wuski ɗaya kuma sa'i 60 ne. Fa yakun, yana nufin kenan za a iya ba da sa'i kwano kwano. Fa yakunu li kulli miskinin sa'un. Qala Muhammad bin Isma'il: hadithu Sulaym bin Yasar mursal, لأنه لم يدرك سلمة بن صخر. Je wannan sai dai mursal, don shi bai riski Salamata bin Sakhar ba. وروى أبو سلمة بن عبد الرحمن عن سلمة بن صخر حديث الظهار، وقال في العرق هو مقتل يسع 15 صاعا. وروى محمد بن إسحاق بن يسار أن العرق مقتل يسع 30 صاعا. وروي عن أوس بن الصامت في كفارة الظهار وفسر العرق فيه ب60 صاعا. عرق لنا shine abin da zai ɗauki kwano 60. Fa kharaja min ikhtilafi riwaya anna al-araqa yakhtalifu fi si'ati wa dhiq. To daga nan sai aka gano cewa shi wannan sanho din yana bambanta, wani lokacin akwai babban buhu, akwai ƙarami. Fa yakunu ba'daha akbaru wa ba'daha asgaru, wasu sun fi girma, wasu kanana. Fa dhahaba ash-Shafi'i ila hadith Abi Hurairah fi kafarati al-mujami' li'annahu la mu'arid lahu. Shi sa shi suka tafi akan wancan, saboda shi babu wani abu da ya ci karo da wannan. Wa qad waqa at-ta'arud fi riwayat adh-dhihar, wancan riwayat na dhihar kuma an sami cin karo. Wa li'anna hadith Abi Hurairah ajwadu isnadan wa ahsanu ittisalan, ghayra anna ahwata al-amrayn an yut'ima kull miskinin sa'an aw nisfa sa'. Abin da yafi kenan, saboda sai ka hada duk hadisan kai aiki da su. Wala yaktasiru ala al-mud, kada ya takaita akan mudu din. لأن من الجائز أن يكون العرق الذي أوتي به رسول الله صلى الله عليه وسلم المقدر ب15 قاصرا عن مبلغ الواجب عليه. Yana iya yiwa wannan ɗin bai kai wannan abin da ake buƙata ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar da shi. Fa amara annabi sallallahu alaihi wasallam an yatasaddaqa bi dhalika alqadr, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa je ka ba da wannan din, ya isa. Wa yakunu albaqi daynan alaihi ila an yajidahu, ko kuma ya zama ya ba da wannan din amma kuma ana bin sa sauran bashi, ran da ya samu ya biya ragowa, ya ba da budu budu, in ya sake samu ya sake ba da budu budu. Akan wannan shine mutum zai iya yin kafara daki daki kenan. In ka samu dama ka ba mutum 10, in ka sake samu dama ka ba mutum 5, in ka san kana lissafawa haka kai ƙarshe. Wa qawluhu kul anta wa ahlu baitika, ya ce ka ci kai da mutanen gidanka. Ikhtalafu fi ta'wili, domin kafara ce kuma ya je na ba mutanen gidansa, ai ba ai kafara ba kenan. حكي عن الزهري أنه قال كان هذا خاصا لهذا الرجل. Ce wa haka ne, amma wannan khususiyya ce ga wannan mutumin kawai. Fa amma al-yawm, amma yanzu fa, faman fa'alahu yajibu alaihi at-takfiru, wanda duk yayi haka sai kafara. Wa dhaba qaumun ila annahu mansukh, wasu suka ce ma ai wannan hukuncin ma an goge shi. Wala dalila ala dhalik, wala dalila ala wahidin min hadaini al-qawlayn, ba wanda ya kafa wani dalili. Wa ahsanu ma qila fihi ma dhakarahu ash-Shafi'i, mafi dai kyan ma abin da aka faɗa abin da Imam Shafi'i ya ce, wa huwa anna hadha rajulun wajabat alaihi al-kaffara, wannan mutumin kafara ta wajaba kansa. Falam yakun indahu ma yashtari bihi ar-raqaba, baya da abin da zai sai bawa. Walam yutiq as-sawma, baya da, ba zai iya yin azumi ba. Ka gani a wata riwaya aka ce to za ka iya yin azumi wata 2 a jere, ya ce wanda ma ya kasa yin, wanda ya kasa daurewa a wata ɗaya duk gari, shi ce azumin me, azumin duk gari ba ya kaso. Yanzu shi kuma in ya zo bayan sallah kuma ai kaga da wahala ko. Walam yajid ma yut'im, gashi bai samu abin da zai bayar ba. Fa amara lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi ta'amin liyatasaddaqa bi, annabi sama ya bashi abinci ya sadaka. Fa akhbara annahu laysa bil Madinati ahwaju minhu, ya ce ai ko a Madina ma ba mai bukatan da ya kai kamar sa. Falam yara lahu an yatasaddaqa ala ghairihi, baya ganin kuma ya je ba wani sadaka, wa yatruka nafsahu wa iyalahu, kuma ya bar kansa da iyalinsa. Fa amarahu bi sarfi ila quti nafsihi wa iyalihi, annabi sun ce je ka bawa ka ci kai kuma ka bawa iyalinka. Wa saqatat anhu al-kaffaratu fil waqti, sai zama wannan kafaran a lokacin ta sauka a kansa. Wa sarat fi dhimmatihi ila an yajidaha, Imam Shafi ce amma duk da haka tana nan akan saran da isamu ya biya. Kal muflis yumhalu ila al-yasar, kamar yadda ake dagawa mai wanda baya da abin da zai biya bashi, a daga masa, an ga ka ɗebi sauran abin da za a bashi a biya mutane, abin da ya rage kuma sai a daga masa kafa zuwa lokacin da zai samu ya biya. An yau mutum waso so, ai ba ana nufin shikenan aka ɗebi abin da yake da shi aka sayar aka bibbiya masu bashi, aka wanda aka bashi rabi, wanda aka bashi kaso ɗaya, ba ana nufin shikenan bashin ya tafi ba. Ran da ya samu kuma sai ya biya wanda aka ba rabi ya cika masa rabi, wanda aka ba sulusi ya cika masa sulusain. Me ya ce? To shi ma kamar haka aka yi masa. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.